Me ya kamata ka ci a rana? A yau zan gaya muku abubuwan da mai ciwon suga ya kamata ya ci a rana, amma zan yi amfani da labarin Malam Awal. Malam Awal yana da ciwon suga na shekara 2 kuma baya kan magani. Me yasa baya kan magani? Ciwon sugan shi bai jima ba, kuma yana kiyayewa sosai, yana kiyayewa akan abin da zai ci, kuma yana tabbatar yana motsa jiki bisa ga shawarar likita. Menene Malam Awal yake ci a rana? Na farko shine da safe yana shan kunu, ban ce kamu ba fa, na ce kunu daga jan dawa wanda aka nika data, kuma sai ya ci tare da koyi wanda aka dafa guda biyu. Ita jan dawa za ta ba shi kaɗan kankanin protein, za ta ba shi carbohydrate, tunda data ne ka ga ba zai ɗaga siga ba, za ta ba shi minerals da vitamins. Ita koyi kuma wanda aka dafa zai ba shi isasshen proteins da waɗansu minerals da vitamins. Da rana kuma zai ci tuwon alkama ɗan daidai tare da miyan kuɓewa. Tuwon alkama zai ba shi carbohydrate, amma tuwon alkaman data ne fa, so ba zai ɗaga masa siga ba. Ita kuɓewa kuma, kamar yadda na koya muku, akwai vitamins, akwai minerals, kuma bincike ya nuna cewa kuɓewa yana saukar da suga, yana saukar da BP, kuma yana saukar da cholesterol. Ka gan abin da ya ci yana da amfani. Banda haka kuma, da daddare kuma zai ci awara tare da ganye da yawa tare da kuma kifi. Ita awara ana yi daga waken soya ne, tana da protein, tana da minerals da vitamins. Ita ganye kuma za ta bashi fiber, za ta bashi minerals da vitamins. Ita kifi kuma za ta bashi isasshen protein. So yadda shi Malam Awal yake cin abinci, yana tabbatar cewa na ɗaya shine yana cin abinci mai inganci, na biyu abin da yake ci ba zai ɗaga masa siga ba. So ku gaya min a comment section, ya kake cin abinci a rana? Kana bin doka ko kana ketarewa?